Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar ta bayyana muradunta a zaman Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80. A madadin shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tiani, wakilin Jamhuriyar Nijar ya gabatar da muhimmin jawabi a zaman Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 da ya gudana a birnin New York, Amurka. A cikin jawabinsa, wakilin ya bayyana cewa ya zo ne don isar da sahihin saƙon al'ummar Nijar ga duniya, yana mai jaddada cewa Nijar na tsaye kan muradunta na kare 'yancin kai da mutuncin ƙasa, ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai a yankin Sahel, ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen AES, neman tallafin duniya don farfaɗo da tattalin arziki da yaƙi da matsalolin tsaro da sauyin yanayi. Ya kuma bayyana buƙatar sake duba tsarin shugabanci na duniya domin ya dace da muradun ƙasashe masu tasowa. Jawabin ya nuna kishin ƙasa, ƙarfin gwiwa da kuma jajircewar Nijar wajen tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da mutunta martabar al'umma a cikin girmammen dandalin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.